بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban karatun littafin Qurtubi za a saurara insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi kan babu tauhid, babi na kaɗaita Allah. Allahumma ja'alna min al-muwahhidin. اعلم بأن أول الوجوب أن تعرف الرب من المربوب، وأن للخلق إلها واحدا ليس له في ملكه معاندا، يفعل في المخلوق ما يشاء، وحكمه السراء والضراء، لأنه كان ولا مكان في أزل لم يحوه الزمان. Malam yake cewa i'lam, ka sani kai ɗalibi ko kai bawa, bi anna awwalal wujub, cewa farkon wajabci, farkon abin da ke wajaba a kanka, an ta'rifa rabb, ka san waye Ubangiji, minal marbub, daga abun mallaka, daga bawa. Ka gane Allah, ka gane wannan bawa ne. Ba a kwatanta bawa da Allah. Allah Allah ne, bawa bawa ne. A bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ba wani wanda ya ya zama Allah sai Allah na hakika. Shine an ta'rifar rabb, ka san Ubangiji, min al-marbub, daga abun mallaka. Shine al-marbub, abun mallaka, al-abd kenan. Ta'rifuni qabla an ta'buduni, haka Allah ya ce a hadithi qudsi, ku fara sani na kafin ku shiga bauta mun. Fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, idan an ba ku sani ba ta yaya za ku iya bauta mini? Wa anna lil khalqi ilahan wahidan, kasancewa halitta tana da Allah ne guda ɗaya. In wani ya ce ma kansa Allah, ƙarya yake. In kai ka ce ma kanka Allah, ƙarya kake. Kowa ya ce ma kansa Allah, ƙarya yake. Ka ji fa, wa anna lil khalqi ilahan wahidan, ka ji sulukin bayan Allah managarta. Laisa lahu fi mulkihi mu'anidan, ba shi da mai jayayya a cikin mulkinsa. Ya ce zai ruwa wuri kaza, wani ya hana. Zai talauta ɓangare kaza, wani ya hana. Ko a mala'iku ba wanda ya isa, balle ɗan adam. Yanda ya so haka yake yi shi kaɗai, kuma baya shawara. Laisa lahu fi mulkihi mu'anidan. Al-mu'anid kathirul khilaf, mai yawan jayayya. Laisa lahu fi mulkihi mu'anida, ba shi da mai jayayya a cikin mulkinsa. Anid kuma mai tsaurin kai. Yaf'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu sarra'u wa dharra'u, jalla 'ani tamthili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi. Yaf'alu fil makhluqi ma yasha, yana aikata abin da ya so a cikin abin halitta, ga dabba ko bil adama ko jinnu ko malaki ko ma wani irin rai ne. Allah yana yin abin da ya so a cikin sha'aninsa. Kuma la yus'alu amma yaf'al, ba a tambaye shi dan me. Wa hukumu, hukuncin Allah, as-sarra'u, a farin ciki ne. Wa hukmuhu, hukuncinsa, as-sarra'u, farin ciki ne, wa darra'u, da damuwa. Dole ɗayan biyu a samu ɗaya, cikin biyu a samu ɗaya, ko dai ka tashi cikin walwala da farin ciki ko cikin damuwa. Subhana man la yuhmadu fi sarra'i wad darra'i siwahu. Tsarki ya tabbata ga wanda ba a gode ma waninsa a cikin farin ciki ko damuwa. Subhanahu wa ta'ala. Jalla an tashbihi, ya girmama daga barin misaltawa, ba a misalta Ubangiji. Wat tashbihi, ko kamantawa. Ai abin da ka ci ka siɗe a saninsa, Ka tsiye shi da kyau, shi zaka iya misalta shi, yana da kaza, yana da kaza. Sai dai ɗan abin da ya bayyana a cikin ilimi na siffofin kamala. Yawwa, amma ka feɗe biri har wutsiya, wane mutum, kai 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 kai. Wa an makanin, ya girma daga barin wurin zama, yastaqirru fihi, wanda zai tabbata a cikinsa. Ina masu aƙida Allah yana wuri kaza zaune, to kun ji aƙidar ahlullah na gaskiya, as-sadiqun al-muhaqqiqun. Wa an makanin yastaqirru fihi, yawwa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Bai zuwa wani wuri ɗaya je ya zauna, subhanahu wataala baya zaune a wuri guda. Li'annahu kana wala makanu fi azalin lam yahwihi zamanu. Li'annahu, shi Ubangiji, kana ya zama wala makan, subhanallah, tun babu wuri, babu wurin akwai shi, subhanallah. Fi azalin, tun fil azal, lam yahwihi zaman, zamani bai tattaro shi ba. Inda zamani ke tattaro masu mulki, ya ba su aron wani ɗan ɓangale nasa, ko ba haka ba? Da mutum tenuwarsa ta ƙare, shi kenan zamani ya tutsu da shi a ja wani. Na shi Allah subhanahu wataala ba haka ba ne ba, lam yahwihi zaman, zamani bai taro shi ba, subhanahu wataala. Ya'lamu ma marrat bihi ad-duhur. Allah ya mana muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.